Karon farko mahaifiyar Abubakar Shekau ta magantu. Mahaifiyar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau ta tattauna da Muryar Amurka, inda ta bayyana cewa ta yi shekara 15 bata gan shi ba a ƙauyen Shekau da ke jihar Yobe. Dattawa da shugabannin al'umma sun kai Muryar Amurka wajen Falmata Abubakar, wadda suka ce ita ce mahaifiyar shugaban ƙungiyar Boko Haram wanda aka fi sani da Abubakar Shekau. Mahaifinsa limamin ƙauye ne gabanin rasuwarsa a wasu 'yan shekaru da suka gabata. Falmata ta bayyana cewar bata taɓa magana da 'yan jarida ba kafin Muryar Amurka, kuma ba ta da masaniya inda yake ko halin da yake ciki, ko ya mutu ko yana nan da ransa ne, ita dai ba ta da masaniya. Allah kaɗai ya sani, shekaru na 15 kenan tun ganinsa, in ji ta. Mutanen garin sun bayyana cewa sau da yawa sukan ɓoye cewa sun fito daga gari ɗaya da Abubakar Shekau domin gudun a ce suna da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram. Falmata ta ce a lokacin da yake yaro ƙarami, Abubakar ya tafi Maiduguri domin karatun addinin Islama, inda ya kasance almajiri, kuma ba mamaki ya yi yawon bara akan titunan Maiduguri. A cewarta, a yayin karatunsa ne har ya haɗu da Muhammad Yusuf, wanda ya ƙirƙiri Boko Haram. Bayan yin watsi da ilimin boko da kuma ayyana shi a matsayin haramun, Falmata ta ce a nan ne aka sauya wa ɗanta tunani. Tun da Shekau ya haɗu da Muhammad Yusuf, ban sake ganinsa ba, in ji Falmata. Na san ɗana ne, kuma kowa ya san son ɗa da uwa, kuma kowa ya san son da ɗa, kuma kowa ya san son da uwa ke wa ɗanta, amma halayenmu sun sha bamban, in ji ta. Ya jefa mutane da dama cikin bala'i, ina ma zan gan shi domin in ja hankalinsa. Ya jefa jama'a da dama cikin tashin hankali, amma ina roƙon Allah ya shirye shi. Shekau ya jagoranci ƙungiyar da ta kashe mutane sama da 30,000 tare da sace mutane a yankunan arewa maso gabas da tafkin Chadi. Haka kuma ƙungiyar ta lalata makarantu sama da 1,400 a cewar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya. Falmata ta ce ba za ta tsine masa ba, amma ya yi rikida ya zama wani canta. Falmata ta ce ba za ta tsine masa ba, amma ya rikida ya zama wani ɗan da bata sani ba. Ta ƙara da cewa ya ɗauki wata tarbiyya a can ba wadda na koya masa ba. Allah ne.